والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na 28 ga watan 11 2024, 26 ga watan 6 1446, za mu tashi al-maqamatul Makkiyya, maqama ta 14 al-makkiyya, wacce za a ba da labarinta a cikin garin Makka. Haka al-Haris bin Hammamin nomau dan mai himma. Ala ya ce na habtu, na zabura, na miƙe, na tashi, shine ma'anan nahada. An ce nahada ya farka ko ya tashi ko ya miƙe ko ya zabura, to ana amfani da nahada da wannan. To daga ina na zabura na tashi na miƙe? Yace min madinatis salami, daga garin da ake masa alkunya da garin aminci, shine Bagadaza. Li hijjatil islam, domin in je in sauke nauyi na hajjin musulunci. Ana cewa hajjatil islam ko hijjatil islam. Walillahi ala nasi hijjul baiti ko hajjul baiti, in ai kasrul ha ko ai fathil ha, duk ana yi a larabci. Hijju ko hajju, zulhijja ko zulhajj, ko limadinati salam li hijjatil islam, saboda ba da hajjin musulunci, tunda hajji yana cikin rukunai biyar da aka gina musulunci akai. Hadisi Abdullahi dan Umar wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, buniyal islamu ala khamsin. Kaga musulunci a siffata shi da kamar wani gini ne, to amma sai aka masa foundation akan wasu shika-shikai guda biyar. Ma'ana in shika-shikai biyar ɗin nan musu zauna ba, to ba musulunci. Shine ce buniya annal islam, wani abu ne da aka gina shi. To amma gini ba zai yi ba, wahala yasbutul bunyanu illa alal ussi, ba a yin gini sai akan foundation. To sai ce foundation ɗin da aka gina musulunci, kuma kaga ai foundation yana cikin ginin. Shi yasa ya ce buniyal islamu ala khamsin. Ba wai za a ce to tunda an ce buniyal islamu ala khamsin kenan khamsin din ba sa cikin musulunci, sai mu ce ai khamsin su suke ɗauke da musulunci, in ba su ba musulunci. Duk wanda aka karye a cikin su an karye musulunci. Buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah, saboda an ce ala khamsin, to sai ka ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi Ramadan ko wa hajjil bait wa saumi Ramadan ko wa saumi Ramadan wa hajjil bait. Falamma qadaitu bi auni llahi tafatha wal yaqdu tafasahum ko wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. At-tafath da yake ana aikin haji ba a yin aski, ba a yin sauran abubuwan nan guda tara, ba shafa turare, ba saduwa da iyali, ba kaza. To in mutum ya kare haji sai a ce kaza tafasahu, ma'ana ya kare ɗauke nauyin da zai hana shi waɗancan abubuwa guda tara. To bi aunillahi, wannan ya faru da taimakon Allah, tunda ka je haji ka dawo sai da taimakon Allah. Wastabahtu ɗiba war rafatha, kuma na halasta a ɗiba sa turare, tunda an ka gama haji sai ka sa turare, war rafatha da kuma kwarkwasa. Kwarkwasa kuma shine yake jako fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, da duk abin da zai bayi zuwa ga haka. Yace to wastabahtu tiba war rafatha, istabahtu fi'lun wa fa'il, at-tiba maf'ulun bihi, wal wawu harfu atfin mabni ala fathi la mahalla min al-i'rab, ar-rafatha maf'ulun bihi ko ma'tufun ala al-maf'ul al-awwal. Sadafa mawsimul khayfi ma'a ma'ana saifi, sai ya zama mawsimul khaifi, taron nan na Mina, sai ya dace da ma'amana saifi, ana tsananin zafi, tsananin zafi shine ma'a ma'a, ka ce kamar shiddatul harri, shine ma'amana saifi. As-saif dama shine lokacin da ake tsananin zafi. Akwai tsananin sanyi, akwai tsananin zafi, akwai tsananin bazara, akwai tsananin hunturu. To shine saif, rihilatar shita'i wa saif. Sai aka dace ana tsananin wato ma'a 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 shidda kenan ko tsananin, wato ana cikin tsananin zafi. Fasta zahartu lidarurati bima yaqi harra zahirati.
Fasta zahartu, sai na nemi taimako, bima yaqi, da abin da zai tsare ni, harrar zahirati, tsananin zafin gwarjin rana. Az-zahira dama shine lokacin da rana ta yi tsanani, ko shine zahira can, hina zahirati ko min az-zahirati min ba'da salatil isha tad'una siyabakum min az-zahirati, lokacin da ake cire kaya masu nauyi. Allah ta'ala ce saboda zafin gwarjin rana. Lidarurati, saboda larura, dole sai ka dan shiga wani guri ka fake. Irin in ana tsananin zafi a Makka, to ya ninkuwa yake yi. Hakan ana tsananin sanyi, shi ma ninkin ba ninkin ake yi. Sanyin Madina da zafin Makka, kowanne in ya tsanani, to sai ka aje ruwa fa ƙasar samansa ya dan fara yin ƙayau-ƙayau ɗin nan na kankara, irin dan murfin nan na kankara wanda sai ka sa hannu ka burma. To haka zaka ga saman ruwa yayi saboda tsananin wato sanyi. Haka kuma ana tsananin zafi, in ka ɗauko rogo ko dankali ko gwaza ka tona ka saka shi, ka ba shi minti 10, za ka zo ka tara ya dafu. Cikin yashi za ka buɗa, ka sa rogo, ka sa dankali, ka sa gwaza, ka rufe, ka tafi ka dawo, za ka zo ka tarar zafin ranar wurin ya dafa shi. Ruwa ku dama idan pipe ya fita cikin sahara, ko a Maiduguri akwai wannan, akwai unguwannin da in ka buɗe ruwa da rana sai ya ƙona maka hannu, saboda pipe ɗin ya bi cikin sahara ya ɗau zafi. So da rana ba a, in aka ɗebi ruwa sai an aje shi ya huce, saboda ya bi wannan tsananin zafin. To irin wannan yanayin ake ciki. Yace fasta zahartu, sai na nemi taimako, lidarurati, saboda larura, bima yaqi harrar zahirati, da abin da zai tsare ni tsananin zafi na wato gwarjin rana. Fa bainama ana tahta tsirafin, ina nan a ƙarƙashin hema ko tanti ko rumfa, shine ɗiraf, hema ko rumfa ko tanti da ana kiransu da suna ɗiraf. Ma'arufqatin ziraf, tare da karafka masu hankali, abokan tafiya su ne ake kira rufqa, rufqatin ma'amuna ko rifqa ziraf, na tare da abokai masu hankali. An ce wannan zarif ne, rajulun zarif, ai mutum ne mai hankali wanda zaka iya zama da shi ba fitina, ya iya ɗauke yanayi mutum. Wa qad hamiya waqisul hasba, waqisu tanderun alhasba, tsakon kwani, hamiya yayi tsananin zafi, sai ake cewa hamiyar waqis. Idan yaki yayi zafi, to karin magana ne sai a ce hamiyar waqis. To waqis ai akwai tanderu da ake gurasa, mu da muke cikin gari mun san tanderun gurasa, amma ko baka san tanderun gurasa ba, ka san ɗakin burodi. Ɗakin burodi dama ba a masa taga, iya ƙofar da ake saka burodin kawai ake, sai a hura gawayi ko a hura manya-manyan itatuwa sai sun zama gawayi, ɗakin nan ya yi jajajir, sannan za a zabu da burodi a cikin wannan akwakun nasa. Har yanzu ana irin wannan burodin ko? Shi ne za a dinga zira shi ana zarowa, ana zira ana zarowa, wannan zafin kawai da burodi zai ji har ya zama burodi. Da aka ga an saka shi a matsayin fulawa a cikin ɗan akwakun nan nasa, amma da an zira shi a cikin ɗakin nan to sai ya zafi. To wannan ɗakin da ake saka shi kuma na gurasa, shi bai da girma, haka yake shi ma haka kamar tulu, amma an fafe ƙasansa, an fafe samansa. Can ƙasan da aka fafe nan ake sa wutar, nan saman kuma nan ake lilliƙa gurasa a jiki. In aka hura wuta ana mannawa tana gasuwa, ana cirowa, ana mannawa ana cirowa. To wannan waɗis shi ake kira waɗis da Larabci, ana kiransa tanda. Cikin sunayensa akwai tanda. Shine waɗisul hasba. Alhasba shine tsakon kwani, tsakuwa. Idan tsakuwa ta yi zafi, ai kaga ba ta takuwa. A hanyoyi da suke da tsakon kwani, musamman da irin hanyar zuwa Madina, za ga wasu baƙaƙen tsakon kwani. To irin su ne za ka ji an ce mutum yana tafiya takalminsa ya huje. To wata tsakuwar tana da kaifi kuma tana da tsini, ka taka ta takalminka hujewa zai. Za ka ji an ce saboda tsabar tafiya takalmin mutum ya huhuje. Yace to mun samu kanmu a wannan yanayi. A wa a'ashal hajiru ainal hirba'i, ya ce alhajiru gwarjin rana, a'asha ya wato makantar da ainal hirba'i idan hawainiya. Ita kanta hawainiya saboda tsananin zafi ba ta gani.
To shi ne hajiru ɗin, zafin rana a asha ya rufe ainal hirba'i, idan hawainiya. Iz hajama alaina shaykhun mutasa'asi'un. Muna wannan hali sai ga wani tsoho ya shigo mana mutasa'asi'un, yana tafiya a dindinkufe. Irin tafiyar tsoho ɗin yana dogara sannan ake kiransa a diddike ko a diddike, a duke, ya taho a diddike ko a duke. Yawwa, irin bayan ka ya dan rankwafa ɗin kuma kana tafiya haka kana jangwala sanda, sai a ce ya taho a diddike ko. To shehun, ga wani tsoho nan mutasa'asi'un ya taho a diddinkufe. Ya tuluhu fatan, wani matashi yana biya da shi mutara'ari'un, shi kuma ƙaƙƙarfa, shi kuma yana cikin nishaɗi, yana tafiya gab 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 gab. Shi kuma yana tafiya, wato da tsoho da yaro ne, shi wannan yana tafiya a diddinkufe, shi kuma wannan yana tafiya a kakkafe. Kaga alamar tsoho mutasa'asi'un, alamar matashi mutara'ari'un. An ce tara'ara'a ya taso cikin fawarsa da ƙarfinsa. Mutasa'asi'un kuma ƙarfi ya ƙare, an dunkufa, ya rankwafa, ya taho a rankwafe. Fasallama shaikhu taslima adibin aribin, sai tsohon nan ya yi mana sallama irin sallamar adibin, da ka gani ka san malami ne, aribin ko mai kaifin hankali. Adib, arib, ga hankali ga kuma wato ladabi. Wa hawara muhawarata qaribin la garibin, sannan ya tattauna da mu irin tattaunawan ta kamar makusanci ne ba ma bako ba. Ka sa ko wannan ya zo gurinka ba ma zai nuna shi bako ba ne kawai, ah, ga wata malam kwana biyu, eh, ya kwana biyu, ya aka yi ne, wato ai ban ganka kwana biyu, sai nuna maka ma kamar dan cikin gida ne. Akwai waɗanda Allah ba su irin wannan dabara, ba sa bakunta. Fa ujibna, sai aka ba mu mamaki, bima nasara min simdihi, da abin da ya watso daga shirin zaransa. Shirin zare shine baki. Wato akwai in za a yi shiri, waɗanda suka saba da shirin tsakiya, akwai a lilo da akwai wata roba ta fi ƙarfi, ta fi lilo ƙarfi, wanda sai a sa ka sa allura irin basilla ɗin nan, sai a dinga shira su, a sa kore, a sa ja, a sa shuɗi, a sa kaza. Tsakiya, yadda ake shirya tsakiya. To bakin mutum shi ake kamantawa da zaren, abin da ke fitowa daga ciki kuma su ne wannan tsakiyar. Kamar wato ya zo ya buɗe mana wani abu yana baza mana shi a gabanmu, amma abin daga cikin zare ya ɗauko shi a shirye yake, yana tahowa a shirye. Muna zuwa da kasuwar Kurmi muna siyo tsakiya garwa garwa. To amma ta tashi zuwa, garwar ja daban, garwar koriya daban, garwar shuɗiya daban, garwar kaza. To sai a cakuɗa, in aka cakuɗa sai a baku wannan zare sai ku dinga shiryawa. Yadda na gane wannan a lokacin Rimi da ya koma jam'iyyar masu yara, to sai aka ce duk masoya dai sai sun sa tsakiya. Za a tari Zik, Zik ne ko wane ne dai wancan ɗayan mai ɗan yara wanda aka ce a jam'iyya mai ɗan yara. To malam yan birni haka aka dinga zubo tsakiya a waya a wuya. Ka san su can ɓangaren inyamurai suna sa tsakiya. To nan yan birni haka aka dinga zuba tsakiya. Kai, na lura. To shine fa duk tsakiyar da take kasuwar Kurmi yadda aka siye ta. Garwa garwa aka dinga siyowa, ana zuwa ana haɗa ana cakuɗawa kawai ana shishiryawa. In birni wani ya zubo uku, wani ya zubo biyu, wani ya zubo ɗaya. To shine sim ɗin, zaren shine sim ɗin. Nasara kuma ai mun yi nasaru watsa zubabban abu, nazamu kuma shiryayyen abu. In abu yana shirye shi a kira shi nazamu, in ka kawo shi a watsa sai a kira shi nasaru. To yana watso abin da ke jikin wannan zaren shirin nasa, yana buɗe shi, ma'ana yana zubo mana da kalamomi daga bakinsa. Su ne aka siffanta su da wato min simɗihi ɗin. Wa ajibna, sai muka yi mamaki, minin bisadihi qabla basdihi, wato yadda ya saki jiki da mu tun kafin a shimfiɗa mata tabarma. Wani irin baƙo ne daga zuwansu tun kafin ma a ce ga tabarma ko ga gurin zama, Har ma ya saki jiki, ya nuna shi dan gida ne, ya samu imbisad, ya samu sakin jiki da sakin fuska qabla basdihi, tun kafin a shimfiɗa masa abin shimfiɗa. Qulna lahu ma anta, ma anta ba man anta ba, domin ma in an ce maka ma anta to so ake ka faɗi sana'arka, in an ce man anta so ake ka faɗi kanka. So da haka yanzu an ce ma anta sai ka ce ɗabibun, ko ka ce muhandis, ni likita ne, ni injiniya ne, muhammin, ni lauya ne, ka gani, ni muhadir ne, ni lecturer ne. To sai ka faɗa da wato sana'arka ake tambaya tunda an ganka kai. In kuma an ce man anta sai ka ce Muhammad Aminu Ibrahim. To wannan shine wato abin nan na farko. Na biyu kuma da ma da man ana suna wakiltar juna a wasu lokuta. Wajen da za a sa ma sai a sa man, wajen da za a sa man sai a sa ma. Tunda asali sun koya mana a nahawu cewa ai ma yus'alu biha an gairi aqilin, man yus'alu biha an aqilin. To wannan mafi yawa ne. Wata ran sai kaga alqur'ani ma an yi amfani da ma din akan aqil, an yi amfani da man akan gairu aqil kuma. Misali fankihu ma taba lakum, ma taba lakum, ba man taba lakum ba, ai mata ukala ne ko, amma aka ce man taba lakum, ma taba lakum. Can kuma fa minhum man yamshi ala arba'in, man yamshi ala arba'in ai dabba ce ko, man yamshi ala batnihi, man yamshi ala batnihi, man yamshi ala arba'in. Wannan da gani ka san dabbobi ne, su ne masu tafiya da kafa huɗu, masu tafiya akan ciki ko, amma sai aka yi amfani da man. A gani, wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa wa man khalaqa adh-dhakara wal unsa, ce wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa. To shine ana iya amfani kenan da man a wajen ma, ana iya amfani da ma a wajen man, amma kaɗan aka fi amfani haka. Ko kuma an ce maka man sai kai bayanin kanka, in an ce ma sai kai bayanin aikinka. Wa kaifa walajta wa masta'azanta, me yasa ka kutso ba kai sallama ba? Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna, ya ka kutso? Yulijin laila fin nahari wa yulijin nahara fil layl wa masta'azanta, kawai ka kwado mana cikin hema baka ce assalamu alaikum ba. Fa qala amma ana fa'afin wa ɗalibu is'afin, ni mai bara ne, afin kenan jama ufa. Can ya ce ya mu ilal afina, an yi shi a baya ko, ya mafakar mabarata. Wa ɗalibu is'afin, mai neman taimako ne, is'aful awwaliya shine first aid ko, shine is'af. Zaga ana rubuta ƙungiyoyin agaji ana is'aful awwaliya, first aid kenan. Wa sirri durri gairu khafin, sannan sirrin ciwo na ai ba ɓoye yake ba. Duk wanda ya ganne ga tsoho gashi bayana ya rankwafa kuma ina tafiya a dudduke, ai ya san bai buƙata ne. Wan nazaru ilayya, ice duba na kadai shafi'in li kafin, shafi'in mai ceto ne a gare ni, kafin ko mai wadatuwa ne akan ba sai na ce maka ni waye ba. To kaga ya ba da uzurinsa, shi abin da ya faɗo da shi bai sallama ba, da an gan shi an san waye, ba sai ya ce ni waye ba. Na farko ga tsufa, na biyu ga gadon bayansa ya rankwafa, na uku ga yagaggiyar riga, ko na huɗu ga alamar bushewar baki, ga alamar rama. Wannan in ya shigo sai ya ce maka me kawo shi. Shi yasa ya ce wa sirri durri, sirrin ciwo na ghairu kafin, ba mai buya ba ne. Wan nazaru ilayya, kuma duba kadai gare ni, shafi'in li, shi kadai ya isa a min alfarma, kuma kafin ya wadatu, ba sai na ce ai bara ya kawo ni ko buƙata ya kawo ni ba, da ganin sa ka san mabukaci ne. Wa ammal insiyabu, shi ko da na silalo, da kuka ga na silalo yadda miciji yake kwararowa, shi ma ya ce sai kuka ga na kwararo, allazi alika bihil irtiyabu, wanda kokwanto ya rataye da shi, kuna kokwanton me yasa ban ce assalamu alaikum ba, kawai na in ce a aliju ba na kutso, fama huwa bi ujabin, wannan ba abu mamaki ba ne. Id ma alal kurama'i min hijabin, domin babban mutum ai baya sa mai gadi. Eh, ita ganin na kwararo ban ce assalamu alaikum in shigo ba, to wannan ku kuma daga gare ku ne. Babban mutum baya sa mai gadi.
Bai sa hijabi.
Bai sa hijabi, shine mai gadin aiki. To da haka koyaushe ka zo sai ka shiga. Ya haka ake a gidan manya da manyan masu kuɗi lokacin da tsaro da zaman lafiya, ai ba a sa mai gadi. Kowa ya zo kawai ka tara ana cin abinci. Cikin unguwanninmu na zaga da yamma bayan magariba da bayan isha an shimfiɗa tabarma, an sassauke abinci malmala malmala a cikin tire. Ga miya an zuba, a haɗa malmala a tire. Kawai da ka zo ga buta na sai dai ka wanke hannunka ka sa hannu. Ba wanda zai tambaye ka daga ina kake. So da zaman lafiya da aminci, kuma ba wani arzikin ma ake da shi a lokacin waye, a'a, amma an saki jiki da juna. Ba yadda za ka yi bako ka ce a zo ka zo a ce daga ina kake, ba za a tambaye ka daga ina kake ba, kowa an saki jiki da shi. To shi yasa ya ce amma al-insiyabu da kuka ga na kwararo irin macijin ya sulalo sulalo wannan, allazi alika bihil irtiyabu, wanda kokwanto ya rataye da shi, fa ma huwa bi'ujabin, wannan ba abu mamaki ba ne. Iz domin ma alal kurama'i min hijabin, mutanen kirki ai ba a musu, ba sa sa tsari, ba sa sa kariya. Fasalnahu an nahtada ilaina wa bimastadalla alaina. Muka ce to tambaya ta biyu, an nahtada, ta kaka ka gane mu, ta kaka ka shiri zuwa gare mu, wa bimastadalla alaina, da me ka kafa hujja cewa mu din kurama'u ne, dan ba mu taba ganin ka ba, baka taba ganin mu ba, ba mu taba wata mu'amala ba, kawai ka kutso mana hema ka ce mu mutanen kirki ne, ta kaka ka gane haka. Faqala inna lil karimi nashran tanummu bihi nafahatuhu wa turshidu ila rawdihi fawhatuhu. Yace inna lil ƙarami, ya ce kaga karamci, kaga karamci, indai kana da karamci to nashran wani irin yaduwar kanshi ne, tanummu bihi nafahatuhu, wanda kanshinsa yake sanar da shi. Ai shi turare in dai an kunna shi ba sai an ce zai kanshi ba. To haka mutumin kirki da an gan shi ake gane shi. Wato ya kafa hujja da cewa kamar yadda turare yake tashin kanshi, to haka mutumin kirki ake gane shi. Ai ana gane turare ne da me? Da kanshinsa. Kuma kanshin sai an yi na shiru, don turare yana kwalba ai ba za a ji me ba. Turare a kwalba an tabbatar mai kamshi ne, amma kuma kamshin ba a fesa shi ba. Shi yasa ya ce nasharan, inna lil karim nasharan tanummu, asalin namima kenan, abu mai yada abu. Tanummu bihi nafahatuhu, nafahatuhu kanshinsa, tanummu bihi tana nuni zuwa gare shi, tana yada shi. Wa turshidu ila rawdihi fawhatuhu, fawhatuhu haka nan tashin tururin kanshinsa, turshidu tana shiryawa ila rawdihi zuwa ga dausayinsa. Fasta dalaltu, sai na kafa hujja bi ta'arruji arfikum, bi ta'arruji arfikum, da wato da daidaituwar ƙanshinku, ala taballuji urfikum, bisa hasken alherinku. Wa basharani tadawwu zandikum, haka nan ƙanshin wato turaren wutanku sai ya mun bishara bi husnil munqalibi min indakum, da kyakkyawan komawa daga gurinku. A nan yi amfani da kalmomin da duk turare ake nufi, nafahatuhu, fauhatuhu, ta'arruji da kuma taballuji, duk magana ce da tadawu'i, duk tashin kanshi ne. Amma saboda nuna balaga ta mai magana sai ya zubo su ga baki ɗaya a cikin guri guda. Duk wannan ka tashi nafahatuhu ƙamshinsa, fauhatuhu tashin ƙamshinsa, ta'arruji yaɗuwar ƙanshinsa, tadawu'i zandikum ƙanshin turaren wutanku, duk dai ƙamshi ƙamshi ne. Sai dai akwai ƙamshin da shi na ruwa ne, turaren ruwa shi kawai ƙanshin kake gani, baka ganin wata alama. Shi kuma turaren tsinke sai idan hayaƙin ya iso gare ka sannan zaka ji ƙamshin. Amma duk a tashi mu a Hausa ba mu da balagar da za mu rarraba tsakanin waɗannan ƙamsa suke. Shi yasa muke cewa kawai ƙamshi ƙamshi ƙamshi, ƙamshin turaren wuta, sai mu ce ƙamshin turaren wuta da ƙamshin turaren kwalba ko turaren ruwa. Amma su Laraba suna bambancewa. Fastakhbarnahu hina izin allubanatihi, sai muka nemi ya ba mu labari akan lubanatihi, me bukatarsa. To me buƙatar? Tunda dai duk ka gama caje mu, ka gama wasa mu, ka gama ziga mu, to me ya kawo ka? Linata kaffala bi i'anatihi, domin mu ɗauki nauyin taimaka masa.
Faqala inna li ma'araban wa li fataya matsalaban, ni ina da tawa buƙata, shi kuma ɗana wannan yaron shi kuma yana da nasa abin nema. Wato bukatun biyu ne, in kun biya nawa sai kun biya na ɗana, in kun ba ɗana sai kun bani. Faƙulna lahu kilal maramaini sayuqda, duka bukatun guda biyu za a biya. Wa kilakuma sawfa yarda, kowanne ɗaya daga cikin ku sai ya ji daɗin ya yarda da abin da aka bashi. Walakin al-kubra al-kubra, sai dai babba ya fara, babba ya fara shine al-kubra al-kubra, igira kenan, babba ya fara, kamar yadda annabi ce kabbir kabbir. Fa qala ajal, ya ce kware ku babba ne zai fara. Wa man da hasaba al-gubar, da wanda ya shimfiɗa ƙasan nan guda bakwai. Asaba a ƙasa, al-gubar jam'u gabara, shine ƙasa dama tunda ƙasa ƙasa, shi za ake kiran mutane talaka banil gabara, ya'yan ƙasa. Thumma wasaba lil maqali, sai ya zabura domin ya ce kalmun shaɗi min al iqali, kamar wanda aka kwance shi daga dabaibayi. Wa anshada, sai zuba waƙa, inni muru'un ubdi abi ba'dal waja wat ta'abi, inni muru'un ubdi abi ba'dal waja wat ta'abi. Yace inni muru'un, ni mutum ne, ubdi abi, da aka kashe min taguwa, taguwa ta da nake hawa to ta mutu, ba'dal waja, bayan soshewar kafa, wa ta'abi da wahala, kafata ta soshe, irin da an kana tafiya ba takalmi sai ga ƙarƙashin kafarka ya soshe. To wannan soshewar kafa shine waja, kafarka duk ta abin nan ta kakkare. Wa shuqqati shasi'atun yaqsuru anha khababi, wa shuqqati ya ce sannan tafiya ta, walakin ba'udat alaihim shuqqa, ya ce tafiya ta shasi'atun mai nisa ce, ya kasuru anha khababi, duk sauri na zai takaitu ba zan iya yi ba. Sauri da kafa shine khabab, ko shine ka taho da gaggawa. Ce to komai gaggawa ta a kafa ba zan iya zuwa garinmu ba. Wa ma ma'i khardalatun matbu'atun min zahabi, ya ce wa ma ma'i khardalatun, kuma ko ƙwayar komai ya bani da ita, matbu'atun wacce aka kera ta min zahabin daga gwal, wato bani da kuɗi kenan, ko dan tasarara bani da shi na kuɗi. Fahilati munsaddatun wa hirati tal abubi, fahilati ya ce duk wata dabara ta munsaddatun ta toshe, na yi dabarar, na yi hikima, na ka azanci, duk ta toshe. Wa hairati rudewa ta tal abubi tana wasa da ni. Inir tahaltu rajilan khiftu dawa'il atabi, inir tahartu idan kuma nace zan yi tafiya rajilan da kafa, khiftu zan ji tsoron dawa'il atabi, dalilan da za su ja mun mutuwa. In dai nace zan tafi da kafa to fa mutuwa ta zo. Wa in takhablatu an rufqati daqa mazhabi, wa in takhallaftu in kuma aka banna a baya an rufqati daga ayarin da muke tafiya tare, daqa mazhabi, hanya ta za ta kuntata, ni kadai ba zan iya tafiya ba, kuma gashi ba ni da abin hawa, ko ba zan iya tafiya a kafa ba, kaga duk ya toshe ƙofar da dai sai an bashi abin hawa. Eh, fa zafrati fi su'udin wa abrati fi sababi, fa zafrati ice shashshekan muryata, shashsheka da hum fiha zafirun wa shahiq. A gani mutum ya dinga shashsheka, wato musifa ta zo, mutum yana irin farko farkon kuka ɗin nan, irin wanda jaki yake. Fi su'udin yana ɗaukaka, yana sama sama, wa abrati hawaye na kuma fi sababi tana cikin kwarara kamar ruwan sama. Wa antumu muntaja'ur raji wa marmar ɗalabi, wa antumu ya ce ku muntaja'ur raji, ku ne wato a makiyayar raji mai neman buƙata, wa marmar ɗalabi kuma ku ne wato wajen samun buƙata. Marma shine inda zaka nufa kuma ka samu, shine marma talab. Asalin marma inda zaka harbi target ka samu abu, to shi ake kira marma. Inda in kama ai target haka ayi da'ira a ce ka harbi tsakiya, to shi ake kira target. To ya ce ku ne marma talabi, ku ne wato abin nema, target din da ake nema. Luhakumu munhallatun walan hilalas suhubi, luhakumu ya ce kyaututtukanku, Mun hallatu mai kwarara ce. In kuka tashi kyauta kwararo ta kuke, ba a ƙirga, haka ake sa hannu a jihu kawai sai a duntso sai a ce ungo. Walan hilal ice ina ta kai, ina wane zubar hadari, ina wane zubar ruwan sama, yadda kyauta ku take zuba tafi ruwan sama kenan. Shine walan hilalal suhubi. As-suhub shine ai gizagizai ko da hadari da gizagizai. To zubar da kyauta ku take yi ta ma wuce zubar gizagizai da ruwa, an ziga su kenan. Wa jarukum fi haramin wa wafurukum fi harabi. Ice jarukum, wato wanda ya makotaka da ku, fi haramin yana cikin kulawa, ba wanda zai zo ya makotaka da ku ya ji tsoro. Wafurukum, ice haka nan kuma dukiyarku fi harabi tana cikin wawwatsuwa, kamar yadda yaƙi ai watsewa ake nan yanan wannan yanan wannan yanan, to yana cikin kulawa. Ma'ana in mutum ya zo gurinku ya samu aminci, kuma kyautarku wato kuma mai zuba ce. Ma laza murta'un bikum fa khafana ban nuwabi. Murta'un firgitacce razananne, ma laza bai fake ba bikum da ku, fa khafa ya ji tsoron naban nuwabi, fiƙoƙin musifu. Ita musifa an siffanta ta da kamar wani dodo ne da yake zuwa da haƙora zago, yana da zaga-zaga ƙatuwan haƙora ɗin nan irin na wanda ake abin ɗin nan na Darakula, sai ya zo ya kafa maka ya cije ka. Ya ce to duk wanda ya zo gurinku a tsorace to baya jin tsoron musifa za ta zo ta firgita shi. Wa mastadarra amilu hiba'akum fama hubi. Amilun mai guri, wa mastadarra bai nemi bubbugowar hiba'akum kyautarku ba, fama hubi ba a bashi kyauta ba. Fan atifu fi qissati wa ahsinu munqalabi. Fan atifu da aka ku tausasa, fi qissati cikin jin wannan labari nawa, wa ahsinu ku kyautata munqalabi komawa ta gida, a ce na koma gida da kyakkyawan kulawa. Falau balautu ishati fi mat'ami wa mashrabi. Falau balautun da za ku jarraba ishati irin rayuwar da na yi, fi mat'ami irin abincin da nake ci da, wa mashrabi da kuma irin abin da nake sha da lokacin ana shanawa, la sa'akum durrul lazi aslamani lil kurabi. Durri ciwona, allazi aslamani wanda ya miƙa ni lil kurabi zuwa ga bakin ciki, la sa'akum da ya bata muku rai. Da kun san da yadda ake ci ake sha ake hawa manyan motoci, yanzu kuka ga halin da aka koma ana tafiya a ƙasa, ai da sai kun tausaya. Walau khabartum hasabi wa nasabi wa mazhabi wa ma hawan ma'rifati min al-ulum an-nukhabi. Walau khabartum, haka da za ku jarrabi hasabi, wai shin wane ne ni, kun san ni waye da, wa nasabi ni dan waye, wa mazhabi ko me addini na, wato shi wane ne dan wane ne kuma sannan kuma mai addini, wa ma hawan ma'arifati da kuma abin da sani na ta tattaro min al-ulumi na fannonin ilimi an-nukhabi zababbu, lama ataratkum shubhatu, da shubha ba za ta tare gaban ku ba, kuna mamaki ma wai me nake nema. Fi anna da'i, za ku gane cewa ciwo na adabi karatu na ne jawo. Wallahi da na san haka in mutum ya karatu zai zama, wallahi da ban yi karatu, ashe an yi karatu wahala ake sha. Da kasuwa na tafiya yanzu da ya fiye min ba, na yi karatu amma ba mai zuwa ɗaukar karatun, ba mai ganin darajar karatu. Ya ce to inna da'i adabi, wallahi ciwo na shine karatun nan ne. Falaita anni lam akun urdi'utu sadayal adabi. Yace falaita, ya ce kai cona, anni lam akun, ina ma dai a ce urdi'utu ban ɗanɗani ko ban wato tsotsi sadayal adabi nonon ilimin karatu ba, ina ma ba karatu ne ba. Faqad dahani shu'umuhu wa haqqani fihi abi. Faqad dahani shu'umuhu, ya ce wato shu'umancin karatu dahani ya wato afko mun, ya mun afke, ya danne ni, wa haqqani fihi abi, har babana ma baya son gani na. To ka zo gaishe shi baka aje na gora ba, baka aje na zuma ba, to kai baka da amfani, kawai dai ka je kai karatu. Ce to kun ji halin da na shiga. Wa aqani fihi abi, babana ma baya so na saboda na yi karatun addini. Fa qulna lahu, aka ce shi amma anta faqad sarrahat abyatuka bi faqatika, kai kam dai faqad sarrahat abyatuka, baitutukan ka sun bayyanar a fili bi faqatika da talaucinka. Daga jin wannan waƙa ba sai kai bayani ba, Talauci kawai ya kawo ka gurin nan naka, mun gane buƙatar ka. Wa adafi naqatika, da kuma adabi naqatika, da mutuwar taguwarka, cewa taguwarka ta mutu. Da haka mun gano kana da talauci kuma kana buƙatar abin hawa, daga baitukan ga muka gane. Wasanumɗika, za mu ɗora ka a gadon bayan taguwa, ma yuwassiluka, abin da zai sadar da kai, ila baladika, zuwa gida. Taguwa kam ka samu kai. Fama ma'arabatu waladika, shi ko ɗanka me buƙatarsa shi kuma? Tunda ka ce lima ɗalaban wali, lima araba wali wali bini ma ɗalaban. Fa qala lahu qum qum ya bunayya kama qama abuka. Kai yaro tashi, kai ma ka yi bayanin kanka kamar yadda babanka shi ma ya bayanin kansa. Wafu wafu, ka bayyana bima fi nafsika, da abin da ke ranka, la fudda fuka, kada a zubar da haƙoranka. Idan mutum ya faɗi kalma ta ya ce la fudda fuka, kada haƙoranka su zube, kai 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 abin nan. Fana haza, sai ya zabura, nuhudal badali, ilin zaburan nan, tunda shi dama an ce matashi ne tara'ara. Fana haza, sai ya zabura, kaga ce ya ce na hadtu a farkon kasidar ko na hadtu, na zabura, nuhudal badali, ya ce fana haza, sai ya zabura, nuhudal badali, irin zaburan nan ta sadauki, lil birazi, in za a yi mubaraza. Amma a ce a fito a yi mubaraza, kaga mutum zai fito yana takama, yana taka ƙasa. Wa aslata, kuma ya zare lisanan, harshe, kal adabi, kai ka ce kan sakali, aljurazi, mai gayawa jini na wuce. Wa anshada ya ƙulu: ya sadatan fil ma'ali lahum mabanin mashida, wa man iza naba khatbun qamu bi daf'il makida, wa man yahunu alaihim bazalul kunuzul atida, uridu minkum shuwa'an wa jardaqan wa asida. Yace ya sadatan, ya ku shugabanni, ya ku shugabanni, fil ma'ali, a cikin ɗaukaka, ashabul ma'ali, ashabul siyadatu wal ma'ali, the honorables and the chiefs and the waye waɗannan da ake cewa shine aiwa sada, aiwa sada, ya ku shugabanni, ashabul ma'ali wal fakhama, masu girma, masu dirka dirka, lahum mabanin, suna da gini, mashida, maɗaukaki, walau kuntum fi burujin mushayyada, suna cikin gini maɗaukaki, ginin girma yake nufi. Wa man izana ba khatbun, wanda idan wata musiba ta wato zare ta zare haƙoranta ta yo kan mutum, ƙamu, sai su tashi, bidaf il makida, da tunkuɗe wannan makida ɗin, wannan makircin da musifa ta sawo shi a gaba. Wa man yahuna alaihim, waɗanda kuma yake musu sauƙi, bazilul kunuzi, bayar da taska, al'atida, mai yawa, mai yawa, yahuna yake musu sauƙi, alaihim, a kansu. Uridu minkum shuwa'an, ni ba wani abu nake so ba, kawai shuwa'an, ina son a bani wato tsire da balangu. Dan gado ne kwaɗayi, kai da ka zo bara sai ka faɗi mai kake so. Shuwa, ai haka ake wannan tsire da balangu da waye shi ake kira shuwa. Yace to ni so nake a bani tsire, a bani balangu. Eh, wajar daƙan, kuma so nake a bani gurasa. Wa asida, kuma so nake a bani waina. Eh, a bani nama soyayye, a bani gurasa, kuma a bani waina. Kuma da haka ake sayar da su ma ko a Saudiya. In ka je siyan shuwa sai an haɗa maka da wannan mai fale-falen, a cikin ta ake zubawa. In ka je wajen masu sayar da nama, gasasshen nama, to za ka ga sai a haɗa maka da gurasa. Mu kuma nan yanzu akwai masu tsiren da suke haɗa da waina, akwai masu tsiren da suke haɗawa da gurasa, akwai kuma wanda za ka je ka siyo ka haɗa da burodi. Shi dai nama ana son a samu ɗan wani murfi da zai rufe shi, to sai kaga an sa masa waɗannan abubuwan. Shi yasa ya ce a bashi nama wa jardakan, a haɗa masa da gurasa, wa asida da kuma waina. Fa in ala, fa in gala, in wannan ya muku tsada, gala'i, in yayi tsada ba ku iya ba da wannan ba, to faruqaqun, to a bani fale falen burodi, amma bihi tuwara shahida, amma a saka shi a cikin zuma, dubulan kenan.
Dubulan ba shine ban an yi shi sai kuma a samu dafaffen sukari sai a tsoma shi a ciki, to a bashi dubulan kenan. Dan mu na su can zaka gan shi ake haka ake yin sa, sai zaka ga in ka zo siyo shi ma a Saudiya zaka ga a cikin zuma, a cikin siga ake ɗauko maka shi. To mu kuma nan wanda yake dama a cikin siga a nan mu shine dubulan. Dan shi aka tashi ma yana ɗiga ake kawo shi, da shi da alkaki. Ni ma alkaki ana tsoma shi a zuma, shi ma zai ga yana ɗiga. Kullum so ake ba a gansa a bushe. To ya ce to tuwara aw lam yakun za wala za, in ku ba wannan ba wannan, to fasha'a fashaba'atun, to a kosar da ni min sarida daga tuwo, a bani tuwo. Sarid yayi kama da tuwo saboda dama shi ake yi, amma shi tuwon haɗe yake da miyarsa, da naman da garin ake haɗawa a dama shi sai a yi shi kulli-kulli haka. To shi yasa muke ce masa tuwo, saboda yayi kama da tuwo, amma mu tuwo ba shi da daɗi sai an haɗa da miya. Su kuma haka zaka dinga cin sa gayansa, saboda a ciki an sa komai, an saka mai, an saka nama, an saka kaza. Ai to mu ba mu da wannan dunkulallen mai haka. Alala ko? Da alala, akwai wannan dunkulallen da ake ba alala, wanda ake da ba kulela ba. Akwai wanda ake yi da doya, ake daka doya. Yambos. Kaga shi ma yambos zaka iya cin sa haka. To su ma na Laraba ba buƙatar miya, duk dai abin da zaka iya cin sa da naman sa da miyar sa da komai yana cikin sa, amma a dunkule yake. To shi yasa kawai malaman mu suka fasara su ce mana tuwo. Amma da muka je ƙasashen Laraba sai muka gan shi, shi kuma haka ake cin sa, sai muka ga to me yafi kama da shi a ƙasashen mu? Ko dai alala ana cin sa shi kadai, kuma yambos ɗin nan shi ma ana cin sa haka shi kadai. Fate shi kuma kaga ba a dunkule yake ba. Shi fate ba a dunkule yake ba, shi kuma wani a dunkule yake. Shi kuma fate kaga da cokali ake ci. Fa in ta'azzarna durra, in duk wannan ya gagara, ya faɗi mai tsada, ya biyo mai bin sa, ya biyo na uku, ya ce to duk waɗannan ukun sun gagara, to fa ajwatun, to ku bani dabino ajwa, wani hida da kuma kindirmo. A ka kindirmo da dabino. Wato sai in abu ya gagara sai ku ba da dabino, ku ba da kindirmo. Fa ahadiru ma tasanna, kai kuma kawo abin da ya sawwaka. Sai ya faɗi na biyar, walau Shazan, ko da burbuɗe ne min kadida na kilishi. Ku kawo burbuɗen kilishi. Duk waɗancan ba samu ba, to a kawo min barbaɗe na kilishi. Kun ga abincin sakkowa ake, wanda ya faɗa duk ba mai sauƙi. Kun ga ya fara da me? In koma baya, shuwa'an, a kawo masa tsire ko balangu, wa jardakan a kawo gurasa, wa asida a kawo waina. Fa ingala, idan wannan yayi tsada ba za a iya kawo ba, to a tafi mataki na biyu. Faruqaqun, a kawo fale-falen burodi, bihi tuwarar shahida, wanda ake sanya shi ƙarƙashin wato zuma, kaga dubulan kenan. Fa in lam yakun za wala za, in wannan bai samu ba, wancan bai samu ba, to fa shab'atun, to a kosar da shi min sarida daga tuwo. Fa in ta'azzarna durran, in duk waɗannan suka gagara an koma mataki na nawa? Na huɗu ko? To fa ajwatun, to a kawo masa dabino wani hida da kindirmo. Fa hadiru ma tasanna, in kuma dai abin bai samu ba, to a kawo abin da ya sawwaka. Sai sake faɗa, walau Shazan, ko da burbuɗe ne min kadida na kilishi. Kadid dama naman da ake busar da shi don a shiga sahara kai ya lalace, daga nan aka samo kilishi. Sai a bubbuɗe shi, sai a ɗora shi akan duwatsu, sai ya bushe, sai a tattara, sai a saka a cikin jaka a ta tafiya ana ci. Eh, warawujuhu, kuma ku wato gabatar da shi. Fa nafsi, ya ce kun ga zuciyata wallahi murida, mai buƙata ce, lima ya ruju, ga abin da ya samu. Wazadu labudda minhu, kuma fa in kun ba da wannan fa ba ku kuɓuta ba da saura. Wazadu wato guziri, labudda minhu, ba makawa a kawo guziri, li rihlatin li ba'ida, saboda ina da doguwar tafiya. Kar ku ce in kun bani abinci kun sallame ni, a'a, sai kun haɗa min da guziri saboda ina da doguwar tafiya. Ya yi take away.
Wa antumu khairu rahadin, saboda ku wato ku ne mafi alherin abokan zama, rahadin kenan. Tud'auna, ana kiran ku inda shadida, a lokacin tsanani. In tsanani ya tsanani, ai ba kowa kake kira ba sai wanda ka san zai taimaka ma. Aidikumu, ice hannayenku, ni'imominku, kulla yaumin, kowace rana hannayenku, laha ayadin, takan ba da ni'imomi jadida, sababbi. Kullum a cikin sabuwar kyauta kuke. Mutumin da kuka fara haɗuwa da shi, amma ka ce dama halinsa ne dan kai ya ƙi maka. Warahukum, ice tafukan hannunku, wasilatun, mai sadar da shamlas silatil mufida, wato matattariyar kyaututtuka mai amfani. Shi ce warahukum, ita tafin hannayenku, wasilatun, mai sadar da shamlas silati, matattarar kyaututtuka, almufida, mai amfani. Wa buguyati, buƙata ta, fi maɗawi, tana cikin hanjina. Eh, a cika min ciki tukunna. Matar fiduna, ita duk abin da za ku ba zahida, wato ɗan ba abu mai tsada ba, ba mai yawa ba. Wa fiye ajarun, kuma wallahi a cikin ƙosar da ni akwai lada. Wa uquba tamfisi karɓi, ita kuma ƙarshen yaya baƙin ciki na hamida, abin yabo ne. A ce mutum ya zo da baƙin ciki ya koma da farin ciki, ai ba ƙaramin abin yabo ba ne. Walina ta'iju fikirin, sannan ina da sakamakon tunani, ma'ana abin da na ƙirƙiro da ƙwaƙwalwata da tunanina, ya fudahna, suna kunyatar da kulla ƙasida, duk wata ƙasida. Ta aiko haka ne, domin duk ƙasida za ta ƙare da haƙuri tana da wahalar yi a larabci. Ka koma farko ka ce mashida, almakida, al'atida, asida, shashida, sarida, nahida, ƙadida, murida, ba'ida, ashadida, jadida, almufida, zahida, hamida, ƙasida. A ce kai waƙa duk ta dinga ƙarewa da takuri da haƙuri, ba ƙaramin wahalar yi gare ta ba. Shi yasa ya ce walina ta'iju fikirin, ina da sakamakon tunani, ma'ana abin da tunani na ƙirƙira, ya fudahana, suna kunyatar da kulla ƙasida, duk wata ƙasida. Qala Haris bin Hammam, to me ya ba mu labari ya ce, falamma ra'aytu shibla yushbihu al-asada, da na ga dan kuikuyo yayi kama da zaki. Dan kuikuyon nan yayi kama da zaki. Arhalnal walida, sai muka dora uban akan taguwa. Dama sun ce sanumdika, za mu dora ka akan taguwa, ma yusulika ila baladika. Wa zawwadnal walada, shi kuma dan muka yi masa guziri. Faqabala sun'a bi shukrin, sai suka fuskanci wannan kyauta da aka yi musu da godiya. Nashara ardiyatahu, suka buɗe gwadansa, suka yi ta yabo kenan, ma'ana kamar ka buɗe gwado ana ganin zanen da ke jikinsa. Wa adda ya bihi diyatahu, in ma dai kisa suka yi sun biya diyar, domin irin yabon da suka dinga zubawa sai da aka wayi gari ana jin cewa abin da aka musu na kyauta bai kai abin da suka faɗa ba na yabo. Walamma azama alal intilaki, da suka yi haraman za su tafi, wa aqada hubakan nidaki, kuma suka sanya wa aqada, suka ƙulla hubaka, igiyoyin annidaki, ɗamara, lirrihilati, domin tafiya. Was sama'i zatul hubuk, hubuk shine hanyoyi kamar igiyoyi. To nidaq, mutum zai tafiya me yake yi? Sai ya ɗamara. Wannan ɗamara ake cewa ya ci ɗamara ko sun yi ɗamara. Ai kaga da can ɗamara ake sosai, daga baya da ba a yi ma sai aka ci gaba da sashi a karin magana, ce ai yayi ɗamara sosai. Ma'ana ko baka yi ɗamara ba, a ɗamaran nan a nan ake kukkulle wasu 'yan guzurinka da 'yan kayayyakinka, kuma ka kulle cikinka saboda tafiya za a yi doguwa. Wa qultu li shaykh hal dahat idatuna idata urqubin, shin wato idatuna, alƙawarinmu, dahat ta yi kama da idata urqubin, alƙawarin nan na urqub? Wani mutum ne ya abin tsiya a zamanin jahiliya, shine ake buga misali da shi. Dan uwansa ne ya zo ya ce masa, ina cikin larura, ka taimake ni. Sai ce to ba komai, mu je gona ta. Sai nuna masa ya ce kaga wannan dabiniyar, in ta yi ‘ya'ya, ‘ya'yan naka ne. Ya ce to na gode, na gode, na gode. Sai ya tafi. Bai dawo ba sai da ta yi ‘ya'ya. Ta ‘ya'ya sai ce yau ta yi ‘ya'ya ko? Ce to ka bari su ɗan fara yin ja, yanzu koraye ne, sai ka dawo. Ya ta godiya ya tafi. Da suka yi ɗan ja sai ce a to bari su ɗan nuna.
In suka nuna sai ka dawo. Ya ce to na gode. Suka nuna, ce a bari tukunna su dan fara bushewa sai ka dawo. Ya dawo ya ce a to bari su bushe mana gaba ɗaya sai ka cira kawai. To da ya tafi da daddare ya zo tsinke abinsa. Sawa ya ce ka gani ba an sace. To shine Laraba da suka ji wannan kissa, sai duk wanda ya alkawari bai cika ba sai a ce idatu urqubin, yayi alkawari na irin na urqub. Dai dai kaga akwai wasa da hankali cikin wannan lamarin. An ce an baka, an ce ka dawo in sun yi 'ya'ya, ka dawo sun yi 'ya'yan, an ce ka dawo in sun gama kore sun zama yalo, ka dawo sun zama yalan, an ce in sun zama yalan ka dawo su zama sai sun fara nuna, ka dawo sun nuna, an ce ka bari su bushe, kuma sun bushen kuma an kwashe ba a baka ba. Kaga akwai rashin mutunci a cikin wannan. To shine shi ne sai ke cewa ha dahat idatuna tudaihuna bihi ko hadda dahat, shin ta yi kamanceceniya da idatuna alƙawarinmu, idata urqubin, irin alƙawarin na urqub, au hal baqiyat hajatun fi nafsi Yaqub, shin ko kuma akwai wata ragowar buƙata a zuciya Annabi Yaqub bayan Annabi Yusuf ya dawo? Ko akwai wani abu da ya rage Annabi Yaqub bayan Annabi Yusuf, abin da aka yi shekara 40 ana jiransa, to ranar da ya dawo akwai wani sabon abu kuma da ya rage? To ana shi ma ana sa shi a karin magana. Faƙala hasha lillahi wa kalla, ce ina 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 Allah, ai babu komai yayi. Bal jalla ma'rufukum, abin da kuka yi mana na alheri ya girma, wajalla kuma yayi mana damuwa. Fa qultu lahu fadinnaka ma dinnaka, to yanzu ka saka mana yadda muka saka maka, yadda muka maka alheri mu ma yi mana alheri, ma'ana koya mana karatu. Wa afidina, kuma ka ba mu fa'ida kama afadinaka, kamar yadda muka baka fa'ida. Aina duwairatu, ina ne gidanku? Wato tasgiri ne na daru, sai a ce duwaira. Ina gidanku yake? Faqad malakatna fikal hayratu, wato ɗimuwa ta mallake mu game da kai, wato al'amarin ya rikice game da kai, waye wani kai, ga ka almajiri kuma ga ka malami. Fatanafasa, sai ajiye zuciya, tanaffusa irin ajiye zuciyar manid da kara audanahu, wanda ya tuno gida. Kace kai Allahu akbar. Eh, wa anshada, sai ya zuba waƙa, wa shahiqu, wato sannan kuma shashsheka, yula'athimu, yana ɗaure lisanahu harshensa. Saruju dari walakin kaifa sabilu ilaiha wa qad anakha al-aadi biha wa akhanu alaiha fa wallati sirtu abgi hatta dhunubi ladaiha ma raqa tarfi shay'un muzgibtu an tarafaiha. Yace kuna son ku san ni waye? Saruju dari, to can saruju shine gidana, walakin kaifa sabilu ilaiha, sai dai ta kaka zan je gida. Wa qad anakha al-aadi, ya ce makiya anakha sun durƙusar da raƙuman su, ma'ana sun mamaye garin, biha a garin, wa akhanau sun yi barna alaiha a wannan gari. Fa wallati ay fa wa rabbillati, sai ka kaddara Allah in baka bar rantsuwa ta zama kuskure. Fa wallati ay fa rabbillati, na rantse da Allah mahaliccin Maka, sirtu wace na tafi abugi ina neman haɗa zunubi, saryar da zunubi ladaiha a can ina yi ibada, ma raƙa tsarfi shay'un, wallahi ba wani abu da ya ƙayatar da idona, muzgibtu tunda na fako an ɗarafai ha daga shashin garinmu, tunda na bar garinmu ban ga wani gari a duniya da ya kama da garinmu ba. Sun magarauraqat igrauraqat ainahu biddumu'i, sai idan sai ya cika da hawaye, shine igrauraqal ainu biddumu'i, shine sun magarauraqat ainahu biddumu'i, sannan idan sai ya cika da hawaye. Wa azanat madami'uhu, wato idansa ya nemi izini bil humu'i, da kwararar da wannan hawaye din. Fakariha, sai ya ƙi an yastaukifaha, ya zubar da hawayen. Walam yamlik, ko bai samu iko ba, an yukifaha, ya hana hawayen zuba. Faqata'a inshadahul mustahala, sai yanke wannan waƙa tasa mai daɗin saurare. Wa aujaza, ya taƙaita aujaza. Dama magana a larabci tana shiga cikin abubuwa guda biyar. Ana cewa ijazu, ana cewa idinabu.
Ana cewa wasalu, ana cewa fasalu, ana cewa ƙasaru. Duk mun yi su a balaga, ko da ke mu zo gurin ba ko? Shi ijazu, maimakon kai doguwan magana sai kai gajeriya, kuma gajeriyar ta wadatar, shine ijaz. Idinab kuma ka tsawaita maganar da za ka yi gajeriya za ta wadatar, ko kuma labari ne da in ba a yi shi da tsawonsa ba ma'anar cikinsa ba za ta fito ba. Da haka akwai inda idinabi aka fi so akan ijazi, akwai inda ijazi aka fi so akan idinabi. Da haka dogon bayani shine ake kira idinabi, gajeren bayani shi ake kira ijazi. To akwai kuma alƙasru, akwai ƙasaru hazafin, akwai kuma ƙasaru wanne biyu muka yi ko? Ƙasaru hasafin da ƙasaru wane ne? To shi ƙasaru wato dunkule magana za ka yi, ba sai ka faɗi komai a cikinta ba, amma mai saurare ya gane. Yanzu ka ba kisa annan Musa, kaga da ya haɗu da 'yan mata, ya taimaka musu, ya ɗebo musu ruwa ya ba dabbobinsu, ko suka kama hanya suka tafi gida. Shi kuma yana gindin bishiya ya zauna. Sai aka ce
Ni lima anzalta ilayya min khairin faqir.
yawwa, fajaru ihdahuma, fajaru ihdahuma.
Tamshi على استحياء.
To ai ina ragowar labarin? Kaga ai fajaru ihdahuma akwai ta koma gida. Bayan sun koma gida sun ba babansu labari. Babansu ya gamsu da wannan labari har ya nemi aje a taho da mutumin da ya taimaka musu. Shine dalilin dawowarta. Kaga duk ba a gaya mana waɗannan ba, amma duk mai hankali ya san fa za ta zo ba sai an turo ta, ba za ta zo ba sai ta koma gida, ba za ta zo ba sai babanta ya sa ta, ba za ta zo ba sai duk waɗannan abubuwan suna nan. Shine ƙasar. Yawwa, akwai ƙasar ijazu hazifin da ijazu ƙasirin. To irin wannan ne. To akwai kuma wasulu da faslu, maganar da in ka yanke ta ba za a gane ta baya ba. In kai faslu ka ɗauko magana, to in baka faɗi jimlar gaba ba za a gane ta bayan ba. Yanzu kamar fawailul lil musallin, in ka tsaya a nan ba za a gane ayar ba, saboda Allah ya ce bone ya tabbata ga masu sallah, ya faɗi waɗanda yake nufi ba duk mai sallah ba. Amma in ka tsaya a nan duk mai sallah ya shiga. Sai ce allazina hum, kaga ya fassara an salatihim sahu, masu rafkanuwa, bai ce fi salatihim ba, sai ce an salatihim. Ita sallar ce ba sa yi. Fi salatihim kuma kana sallar wani abu ya zo ya same ka na rafkanuwa. An salatihim kuma ba ma su yi sallah ba balle su rafkanuwa. Shine wannan fi da an. An bai ba zo masallacin ba. Fi kuma ya zo masallacin yana sallah amma ya tuna duniya ya ƙara raka'a ɗaya. Wannan shine sahau. Sahu na sahau fi salati da sahau an salati. Wannan bai ma zo sallar ba. Wancan kuma ya zo sallar, wani abu ya ɗauke masa hankali bai zo sallah ba. Wannan kuma wani abu ya ɗau hankalinsa yana cikin sallah. To shi wanda hankalinsa ya wani abu ya ɗauka yana cikin sallah shine zai jabaru da kabali ko ba'adi. Shi ko wanda bai ma zo sallar ba, shi ake nufin za a ƙona shi. To shi ne ya ce aujaza fil, to shine waslu da faslu, inda waslu ke ƙara fito da magana ko kuma fasalu. Akwai magana da in ka haɗa ta sai ta zama matsala, ko in ka raba ta sai ta zama matsala. Sai ka fahimci ina ya kamata a haɗe, ina ya kamata a raba, ina ya kamata a tsaya. Akwai wanda in ka tsaya bayani bai cika ba, sai ka kai ƙarshe. Shi yasa yake cewa wa aujaza fil wada'i, ya taƙaita a cikin bankwana, wa walla, ya juya ya tafiyarsa. To, masha Allah.
جزاكم الله خيرا.